Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 73. Wannan shiri yana da dalili.
Na.
Sardaunan Maula ya mana tambaya 100.
Haka yake.
Ya ce in dai bin Ƙur'ani, ya ce kai ga abubuwa da yawa na aka sima wanda babu su cikin Ƙur'ani. Ya kawo abubuwan ibada da abubuwa da yawa, ya ta cewa Ƙur'ani ba kaza ba kaza, sai da ya kira ba guda 100.
Ƙwarai ku.
Ya ce duk babu cikin Ƙur'ani. Duk dalilin me yake kushe Ƙur'ani? Yana so ya samun ma gumakan shi gurbin zama.
Haka yake.
Saboda iyayen gidan shi su yi daraja, su yi kima, a ce a'a, ashe su Bukhari da Muslim suke da komi, Qur'ani bai da komi. Kawai dalili kenan.
Haka yake.
A'a, ko dan ya rage ma Bukhari kima ne wannan tambaya 100? Eh? To dan ya ƙara ma Qur'ani daraja yayi wannan tambaya 100?
A'a.
Ko ka ki Allah, baka isa ka ce man dan ya ƙara ma Qur'ani daraja ya ce ba abu 100 cikin shi ba.
Ƙwarai ku.
Kuma baka cewa dan ya kushe Bukhari da Muslim yayi wannan tambayoyin, dan ya ƙara masa daraja ne ya rage ma Qur'ani daraja. Dole abun haka yake. To sai muka ce a'a, ba fa duk abun da aka gani cikin Bukhari da Muslim wai daidai yake da Qur'ani ba, daraja ba ɗaya ba ce. Saboda haka Qur'ani littafi ne na Allah da Allah ya ce ba kokonto ciki. Wannan kuma masu shi ma suka ce sun rubuta ne kan zato. Sai muka ce to mun ga abubuwa da yawa cikin littattafan nan wanda sun karyata Qur'ani. Sai aka ce a duk abun da ke ciki wai fassara Qur'ani ne. Muka ce fassara fa? Aka ce i, Qur'ani suke fassarawa. Muka ce to tunda haka ne, mu ko tunda aka yi mana tambaya 100 muka kuma ba da amsa a dare ɗaya tambayoyin nan 100, to mu ma gajerin tambayoyi guda 100, kowane hadisi da kuka ce shi ke fassara Qur'ani, to za mu buɗe su Bukhari da Muslim da littattafan da kuka yadda da su, mu kawo hadisi guda 100. Kowane hadisi kuma sai mun gwada muku ayar da ya karyata.
Ƙwarai ku.
Tun da kun ce fassara Qur'ani ya zo yi kuma, to sai ku nuna ayar da ya fassara. Yau muna cikin Sahihul Bukhari.
Ƙwarai.
Ba mu hadisi na 1338.
Na'am.
A ɗaga shi. Shi abin da ke cikin wannan hadisin azarma da za mu kawo yau, hadisi ne wanda ya zancen azabar kabari, wanda ya ce wai idan mutum ya mutu aka shigar da shi cikin kabari, to wai mala'iku ne guda biyu kawai za su je wurin shi su tada shi zaune, a maido mashi ran shi, a kuma tada shi zanne a cikin kabarin.
Na'am.
Sannan a yi mai tambayoyi. An ce idan kuka juya ma wai yana jin ƙarar takalman ku shi. Sannan idan kuka gaza ba da amsa, wai su mala'ikun za su ɗauko guduma su ci gaba da bugun shi.
Ƙwarai ku.
Wannan abin sai muka ga ya karyata ayoyi na Qur'ani, domin wanda ya mutu ran shi bai ƙara dawowa ya haɗu da uwar jiki sai ranar tashi alƙiyama.
Ƙwarai ku.
Amma shi in mutumin kirki ne, ran za a sanya shi cikin ni'ima. In mutumin banza ne kuma, ran za a sa shi cikin azaba, shi rai za a yi mashi azaba. Ku gane bambancin mu da kuwa, ku gane inda bambancin yake. Mun yadda in ran mutumin kirki ne yana zama cikin ni'ima.
Tabbas.
In ran mutumin banza ne yana zama cikin azaba. Amma shi gangar jiki a dawo a haɗa shi da rai, muka ce wannan sai ranar tashi alƙiyama, haka Qur'ani ya ce. Ku kuma kuka ce a'a, ran ne za a ɗauko a liƙa mashi, sannan a tada shi zaune, sannan a buge shi in bai bada amsa ba.
Ƙwarai ku. Ƙwarai ku.
Muka ce to wannan babu shi a Qur'ani. Allah mu karanta hadisin.
Na'am.
Sahihul Bukhari wato Sahihul Bukhari hadisi na 1338, yace an Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Anas yadda Allah ta tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qal, aka ce Annabi ya ce, al abdu bawa, iza wudi'a fi qabrihi, in aka sanya shi cikin kabari, wato williya, su waɗanda suka kawo shi aka juya aka bar shi, wa zahaba ashabuhu, sahabban wato abokan shi suka tafi, wanda suka kawo shi kenan masu jana'iza, hatta innahu la yasma'u qara'a ni'alihim, shi wai mamacin yana jin ƙarar takalman abokan shi, dangin shi, yan jana'iza, yana jin ƙarar takalman su sab sab sun taka suna tafiya.
To. Ya zaman shi.
Eh, yana ji kuma yayi shiru. Atahu malakani, da mala'iku da mutanen sun jiya, wai sai mala'iku guda biyu su zo wurin shi. Idan mala'ikun suka zo, fa adahu, sai su zannar da shi. Idan aka tada shi zanne, fa ya kula ni lahu, sai su ce mashi, ma kuntu taqulu fi hadha rajuli, me zaka ce akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fa yaqulu, In mutumin kirki ne, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, fa yaqulu ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, na shaida annabi bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Fa yaqulu, sai a ce to unzur ila maq'adika, diba da mazanninka, minan nari, a wuta, da kaga inda zaka zanna cin, abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, amma yanzu Allah ya canza maka ga mazanninka can cikin aljanna. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah aka ce ya ce, fa yarahu ma jami'an, sai ya gansu gaba ɗaya, ya ga gidan wuta can da gidan shi, ga kuma yanzu inda aka maido shi. Wa ammal kafiru, amma shi kafiri, awil munafiq, ko kuma munafiki, fa yaqulu, sai ya ce la adri, wallahi ni ban sani ba. Sai a ce a'a, kuntu aqulu ma yaqulu nas, sai ce ni dai kawai zan faɗi abin da mutane suke cewa. Fa yuqalu, sai a ce mashi la daraita wala talaita, kenan baka sani ba kuma baka karanta ba. Summa yudrabu bi midraqatin min hadidin darbatan baina uzunaihi, sai a ɗauko guduma a dibi tsakanin kunnuwan shi nan, gindin kunne, a tandara mashi wannan katuwar guduma ta bakin ƙarfe. Fa yasihu sayhatan yasma'uha ma yalihi illa saqalaini, sai ya kwartsa tsawa wanda kowa sai ya ji karan nan. Aka ce mutane da aljanu ne kawai ba za su ji ba, amma duk wata dabba ko akuya ko tunkiya, an ce in dai ba kai mutum ba ne ko aljan, To ba za ka ji ba, saboda an san su waɗancan ba su da dama su Musa su ce wallahi ba mu ji ba.
Masu hankali. Gare ku.
Kuma gane ba?
Haka yake.
An ce su akuya duk za su ji, su tunkiya, to ba dama ita tunkiya ta ce tsakanina da Allah ka aiman sharri. Sai aka ce mutum da aljan. Kai, mutane sun raina mutane ba.
Wallahi.
Kai malam, wanda ya mutu ran shi ya dawo ya haɗu da uwar jiki sai ranar tashi alkiyama. Amma rai in na mutumin kirki ne, za a sanya shi cikin rahama.
Gaskiya ne.
Idan ran mutumin banza ne, za a sanya shi cikin azaba. Amma a dawo rai ya haɗu da uwar jiki, sai Allah ce sai ranar tashi alkiyama ne. Wa izan nufusu
Wa idan nufusu zuwijat.
Daga cikin sharuɗin izan shamsu kuwirat, wa izan nujumun kadarat, wa izal jibalu suyirat, wa izal isharu uttilat, wa izal wushu hushirat, wa izal biharu sujirat, wa izan nufusu Zuwijat.
Zuwijat.
Sai wannan sharuɗin sun cika, rana ta kisife, taurari sun kisife, sharuɗin tashi alkiyama. Wa izan nufusu shine rayuka, zuwijat, za a haɗa su da uwayen jiki.
Gaskiya ne.
Wannan ranar tashi alkiyama kenan. Kuma ga wata aya da nake so ni in tambaye ku.
Na'am.
Allah da ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin ɗin nan, sai ya ce summa innakum
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Allah ce bayan wannan halittar da aka yi maku, lamayyituna, wa za ku mutu. To in kuka mutu,
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
sai Allah ce to sannan kuma sai ranar tashi alkiyama sai a tada ku. Allah ya ce daga wannan mutuwa, in dai a maido rai uwar jiki ne, to yawmal qiyamati ne, sai ranar tashi alkiyama. Kuma shin wai idan su mala'ikun nan suka zannar da wannan mutum, suka maido mashi rai, suka mai tambayoyi, shin in aka gama mai tambaya, ƙara kashe shi za su yi ko bari shi za su yi na kyafce kyafce?
Lalle ka.
Tunda shi dai Allah ce mutuwa biyu rayuwa biyu ne.
Ƙwarai kuwa.
A matta na sanataini wa ahayata na sanataini, mutuwa biyu rayuwa biyu. Banda abubuwa na ikhraqul ada da Allah ya ware, yace akwai abubuwa irin Annabi Isa ya tada matacce, irin su aukan lazimar ala qaryatin, mutumin nan da ya wuce wata alƙarya yayi mamakin ya akai mutanen nan za a iya tada su, sai Allah ya kashe shi da shi da jikinsa. Sai kuma Ashabul Kahfi, ga sunan dai su alamtar ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, kuma alamtar ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Duk Allah ya kawo irin waɗannan, yace to bayan su sauran normal al'ada al'umma, Allah ya ce mutuwa biyu rayuwa biyu ne, asali babu ku, kaifa takfuruna.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ce kaifa takfuruna billahi, ya za ku kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, da babu ku kwata kwata, fa ahyakum, sai Allah ya raya ku.
Gare ku.
Kaga can mutuwa farko sadda babu ku, sai Allah kuma ya raya ku, ga rayuwar yanzu muna yi.
Gare ku.
Summa yumitukum, sannan zai kashe ku nan gaba, mutuwar da zamu yi kenan. Summa yuhyikum, sannan sai ya raya ku ranar tashi alkiyama. Shikenan an gama.
Gare ku.
To yana maganar nan a ce za a maido maka rai. Kuma abun mamaki, wai har hujja suke kafawa da tarihin Fir'auna na annaru. To alaramma, shi yanzu inda maido wanne a yi tambaya a yi mangari da sauransu, shi yanzu Fir'auna duk wanda ya je Misira ba ga yana ana zuwa ziyarar shi ba?
Gare ku.
To inda Fir'aunan yake, ya ba ga an zo an tada shi wurin an mamare shi ba? Kuma yanzu wani kura hake cinye shi.
Gare ku.
Eh?
Wani kuma cikin ruwa zai faɗa, kifaye su yi watan dashi. Wani gobara ce za ta ƙona shi. To ina magana wannan? Allah ce kai annabi, wa ma anta bi musmi'in.
وما أنت بمسمع من في القبور.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, baka iya jiyar da wanda ke cikin kabari. To amma sai aka ce hatta innahu la yasma'u qara'ani alihim, yana jin ƙarar takalmansa. Allah ce a wa ma anta bi musmi'in Man fil qubur, baka iya jiyar da wanda yake cikin kabari.
من في القبور.
Amma wa min wara'ihim barzakh.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Kaga barzakh ɗin nan shine inda rai yake. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, kitabal fujjari kuma Kawai in mutumin kirki ne ana ɗaukar rai.
lafi sijjin.
Fa amma in kana minal muqarrabin.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
فسلام لك. Kangararre ne.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah ya raba maka abun dalla dalla. Kawai ana cire rai, idan yana cikin muqarrabuna za a sa shi cikin ni'ima. Haka in yana cikin yan hannun dama, wanda za a ba littafi hannun dama, ran nan yana cikin kwanciyar hankali. In mutumin banza ne kuma, ran yana cikin azaba. Amma ya dawo ya haɗu da uwar jiki a tada a yi mari, Allah ce a'a. To shin wai in aka tambaye shi ma, aka mammare shi, aka sa mai guduma, to lahira hisabi me za a yi? Bayan gama hisabi, an san matsayin shi, an ƙara komi ai.
Ƙwarai ko.